Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Sultana ta tsaya ɗan nesa da shi tana daidaita nutsuwarta. Ta ɓangaren shi kasa ɗauke idanuwan shi daga kanta domin wani irin azababben kyau ta ƙara masa mara misaltuwa. Ya juya, ni ma na bi bayan shi muka fita daga gidan. Shi ne ya rufe sannan muka ƙarasa wurin motar shi da ke can baya. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ashe daga can lungu ya ajiye, sai na rasa inda zan zauna. Har ya shiga ya zauna, ina nan tsaye a waje ina tunani kafin na samu ƙarfin gwiwar buɗe baya. Tun kafin na zauna ya ce, "Dawo nan." Sai na rufe na buɗe gaban na zauna. Mutane na kallon mu idan mun tsaya a traffic. Sahad Store muka je, Central Area. Ya yi parking a inda ake parking sannan muka fito cike da burge masu kallon mu. Shi ne yake tura container selecting abubuwan da muke so. Sai da muka gama siyan komai sannan ya juyo ya dube ni. "Pad ɗin ma ni zan ɗauko?" Na ji ya watso min tambayar. Sai na saurin daidaita nutsuwata sannan muka koma na ɗauko. Guda uku sai ya ƙaro guda bakwai ba tare da ya ce komai ba. Kowa na gurin kallon mu yake yi. Haka muka gama shopping ɗin, shi ya kwaso gaba ɗayan ledojin, ni kuma na jingina da motar yana ta jerawa a cikin boot. Wani matashin saurayi ya zo, kwata-kwata bai lura da Hakim ba, ya ce min hi. Akan kunnen Hakim magana ta sauka. Sai ya ɗago da sauri yana kallon gayan wanda ya juya mishi baya. Ni kuma ina facing ɗinsu duka su biyun. Ban ce mishi komai ba, ya ƙara cewa hi, please sorry na takura miki ko? Ko motsi ban yi ba, na ci gaba da kallon Hakim wanda ya haɗa rai kamar hadarin gabas. Har na ɗan tsorata, na zata wani abu zai ma gayan. Sai na ga ya wuce shi ya tsaya dab da ni, ya saƙalo hannun shi cikin nawa riƙe gam sannan ya ce, "Baby, mu je." Da mamakin bala'i nake bin shi da kallon, na kasa cewa komai. Hakan bai mishi ba sai da ya rungumo ni sosai a jikinsa sannan muka zagaya ta seat ɗin da nake, ya buɗe min na shiga sannan ya rufe ya koma nashi. Yana shiga ya ƙara haɗa rai yana kallo na a cikin fushi. Ya fi sakan 50 yana kallon fuskata, ni kuma na yi ƙasa da idanuwana tare da kawar da kaina gefe. Bai ce komai ba ya tayar da mota ya fara driving. Waƙar Michael Jackson "You Are Not Alone" tana tashi a cikin motar. A hankali cike da taushi yake murmuring that you are not alone, I am here with you. Yana ta yin waƙar ƙasa-ƙasa nake kallon shi. Yana bin waƙar hankali kwance. Ya ci gaba da bin waƙar wacce nake ji kamar da ni yake. Sosai na ɗago fuskata na zuba mishi dara-daran idanuwana ina kallon shi. Mamaki yake bani mara misaltuwa. Sai na tsinci maganar shi a sama yana cewa, "Kallon na maye?" Na ce, "Wani kallo?" Ina kawar da fuskata gefe ya ce, "Gashi nan kina yi kuwa." Na taɓa bakina sannan na ce, "Sai ka ce wani abu a kai." Dakatawa ya kaɗan ya kalle ni sai ya ce, "A'a, ban kai ki ba. Kai fa Mr. Kallo ne." Kamar zai yi dariya sai ya fasa, amma ƙwarai na bashi dariya ya ce, "Ke kuma Mrs. Kallo." Na ce, "Ta yaya aka yi na zama Mrs. Kallo?" Sai da ya ƙara tausasa murya sannan ya ce, "Tunda na zama Mr. Kallo, ke ma kin zama Mrs. Kallo." Sai a lokacin na ɗago da abin da yake nufi, ban ce komai ba, na ci gaba da kallon hanya. Ina tunani mara zurfi a kan shi. Shi ne ya ƙara cewa, "An jima Kamal da Asma'u za su zo." A lokaci ɗaya na je na ce, "Da rana ko da dare?" Ya ce, "Ni dai ban sani ba." Sai ya ce, "Menene?" A hankali kamar ba zan yi magana ba na ce, "Saboda abinci." Sai ya tsaya da motar tare da juyowa ya fuskance ni ya ce, "Dama ke ce ke yin girki?" Na girgiza kai alamar a'a. Ya ce, "To me yasa kika ce hakan a karon farko?" Nan ma na yi shiru ban ce mishi komai ba. Sai ya tada motar muka ci gaba da tafiya. Kowa da tunanin da ke ran shi har muka ƙarasa gida. Na sauko daga motar a hankali, lokacin har ya buɗe boot ya fara ciro kayan. Na duƙa zan ɗauka na ga ya riƙe min hannu. Sai na saurin miƙewa tsaye na ɗora idanuwana akan fuskar shi. Shi ma ni yake kallo kafin ya ce, "Wannan aiki na ne." Sosai Yaya Hakim ke matuƙar ban mamaki. Mutum ne mai tsananin kula da kuma tausayi. Haka na shiga ciki bayan ya buɗe ƙofar, na zauna a falo ina kallon shi. Ya gama shigowa da kayan gaba ɗaya sannan ya fara buɗe su. Sai na miƙe na ƙarasa inda yake, ya ce, "Kar ki damu, je ki huta, zan yi komai." Sai na girgiza mishi kai alamar a'a. Sai na ce, "Ka bari na taimaka maka." Ya ce, "Please ki koma ki zauna." Sai na gyara tsayuwata na ce, "Me yasa?" Samun kan shaida cewa saboda bana son ki sha wahala. Na ɗan waro idanuwa waje sannan na ce, "Amma shine kai kake shan wahalar?" Ya ce, "Eh, haka abin yake dama. Mijinki jarumi ne, zai iya ɗaukar duk abin da ba kya tunani." Na sauke wata gwaruwar ajiyar zuciya ina ci gaba da kallon yadda yake ware kayan. Kawai sai na durƙusa na sa hannu kafin na yi motsin kirki. Na ji ya riƙo hannuna tare da jawo ni na faɗo jikin shi. Na lumshe idanuwa ina shaƙar ƙamshin turaren shi. Shi ma ajiyar zuciya yake saukewa masu yawa. Son yarinyar na neman ya faso da zuciyarsa domin yanzu sam baya iya control kanshi. Ashe dama can ƙiyayyar da suke ma juna a baya soyayya ce mai tsanani.
Sai ya rungume ta sosai kamar za a ƙwace mishi ita. Ni kuma na fara mutsu-mutsu a hankali ina faɗin, "Please ka sake ni." Ya ce, "Me yasa?" Na ce, "I'm not comfortable." Sai ya ƙara sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Me yasa? Saboda ba kya so na ko?" Na ce, "Eh, kamar yadda kai ma ba ka so na." Ya ce, "In ji wa?" Na samu kaina da cewa ai ba sai ka furta ba, idanuwanka da action ɗinka ne suka nuna haka. Ya ce, "To shikenan. Tashi ki je, amma aiki dai ba za ki yi ba." Na tura baki gaba sannan na ƙarasa freezer. Akwai komai da ake buƙata na girki? Sai na girgiza kai na hau sama abina. Sallah ne na canja kaya zuwa kayan gida sannan na kwanta na huta sosai. Sai bayan awa 3 na sauko ƙasa na shiga kicin. Fried rice da coleslaw nake son yi, sai pepper chicken da zoɓo. Sai na fara dafa zoɓon da spices masu ƙamshin gaske. Sannan na haɗa na sanya a fridge. Daga bisani na wanke shinkafar sannan na tsane ta a kwalanda. Na koma gefe ina yanka su carrot, green pepper, cabbage da sauransu. Sannan na fara soya shinkafar, sannan na wanke naman na tafasa. Sai da na gama shinkafar tas sannan na fara soya nama. Tun daga ɗakin da yake fara jin ƙamshin girkin sai ya miƙe jiki ba ƙwari ya fito. A sannu yake tafiya har ya shiga kicin ɗin ba tare da na sani ba. Cike da mamaki yake kallo na bayan ya kalmashe hannu a ƙirji. Ni kam ban san ya shigo ba, na ci gaba da abin da nake yi. A hankali ya tako dab da ni tare da sanya hannu ya juyo da ni. Na saukar da ajiyar zuciya domin har ga Allah na ɗan tsorata. Ganin sa yasa na sauke ajiyar zuciya ce, "Ya muka yi da ke?" Sai na samu kaina da kasa bashi amsa. Ya ƙara tambaya ta, "Me yasa kike yin girki?" Sai a lokacin na ce, "Saboda aiki na ne." Ƙaramin murmushi wanda ya ƙara ma fuskar shi kyau sosai. Ni kuma sai na saki baki ina kallon shi domin yau ce rana ta farko da na fara ganin murmushinsa. Cikin rashin zato da tsammani na ji ya matso da fuskar shi dab da tawa. Numfashinsa na sauka a saman fuskata. Sai na rintsa idanuwa a hankali saboda nauyinsa da nake ji ya kama ni ba kaɗan ba. Shi kuma ya amfani da wannan damar ya kama leɓena yake romantic kiss a ƙanƙanin lokaci wanda ya kashe duk wasu signals na jikina. Na yi saurin juyawa ina duban nama domin saura ƙiris ya ƙone. Shi kuma ya gyaɗa kai tare da ƙarasawa wurin sink. Kayan da na ɓata ya fara wankewa. Na juyo zan yi magana sai idanuwanmu suka sarƙe. Ashe ni yake kallo. Hakan ya sa jikina ya mutu sosai. Na kasa samun courage ɗin da zan iya mishi magana a lokacin. Sai na ja bakina na yi shiru, na mayar da hankalina ga girkin. Yana wanke-wanke yana kallo na. Tunani yake yadda ƙarshen girkin ya zama iri ɗaya da na Ammi. Sai ya kasa haƙuri ya ƙarasa dab da ni. Sai da ya riƙe hannuna sannan na san da zuwan shi. Sai na ɗora hannuna akan nashi irin ya cire ɗin nan. Murya can ƙasa ya ce, "Ya kai girkin ki da na Ammi ɗaya?" Shiru na, idanuwa na na ƙasa ba tare da na ce komai ba. Ya ƙara matse ni a jikin shi sosai sannan ya ce, "Ina sauraron ki." A hankali na ce, "She is my mom. Me yasa kake tambaya ta?" Ya ce, "Haka ne." Ya ce, "Na sani, ta ma fi son ki a cikin gidan gaba ɗaya ‘ya'yanta." Murmushi ne mai sanyi, shi kuma ya ci gaba da kallon nasa ne ce, "Akwai magana da nake son mu yi mai mahimmanci." Ina ƙoƙarin ƙwace jikina, na ce, "Okay, bari na gama girki." Ya ce, "Anya kuwa zan iya bari?" Furucinsa ne ya sa na ƙara kallon shi, sai ya sanya bakinsa ya wura min idanuwa. Na fara farfari da su ina sakin ƙaramin murmushi. "Baki ce komai ba," ya faɗa yana ƙara riƙe hannuna. Na ce, "Afuwa, ai mun afuwa, na gama girkin." Ya ce, "Amma ba zan bar ki haka ba." Ta ce, "Ban gane ba." Ya ce, "A bani gift. Abin da zai sa na riƙa tuna da ke a kowane lokaci." Sai da na lanƙwasa murya sannan na ce, "Kamar me kenan?" A saman kunne na ya saukar da leɓen shi sannan ya ce, "At least a kiss." Kunya sosai maganar shi ta sa ni. Kafin na ce wani abu, pepper chicken ɗin ya fara kamawa. Dole ya sake ni na kammala girkin, shi ma ya ƙarasa gyara kicin ɗin. Falo ya koma ya zauna yana ci gaba da kallo na. Ina ƙarasa jera abinci a kan dining. Sai da na ƙara gyara kicin ɗin sannan na fito, ina ɗaga wayata da ke ringing. Asma'u ce mai kira na, sai da na zauna ina sauraron ta. Magana take min akan sun fito, ce sai sun ƙaraso. Ina gama wayar na haura sama, ganin Yaya Hakim ne na ƙoƙarin tsayar da ni. Direct toilet na shiga na yi wanka na fito ina sakin ƙaramin murmushi. Abubuwan da suke faruwa tsakanina da Yaya Hakim ke bani dariya. Cike da mamaki na same shi zaune a gefen gado yana kallon na ɗan ja baya da sauri ina kallon kaina a madubi. Towel ne a jikina wanda iyakar shi cinya. Wata azababbiyar kunya ce ta kama ni lokaci ɗaya. Shi kuma ya miƙe fara takawa dab da ni, ya tsaya ya ce, "Kin zata na manta ne?" Na san sarai abin da yake nufi, amma sai na kamar ban gane ba. Ganin zan ɓata mishi lokaci ya sa ya manna ni da bango. This time around it was a long and romantic kiss wanda ya sa Hakim ficewa daga bedroom ɗin ba shiri. Na sake ajiyar zuciya ina kallon kaina a mirror da kyakkyawan bakina. Ina tunanin me yake faruwa. Cike ba ƙwari na shirya cikin wasu riga da skirt na atamfa wadda ta dace da ni da kuma fatar jikina. Na yi ɗauri mai kyau a lokacin ina jin shigowar su Asma'u. Sai da na yafa mayafi ɗan madaidaici sannan na sauko ƙasa. Da ɗan mamaki na kalli Asma'u da tsohon ciki. Kwata-kwata ban lura ba ranar. Ta murmushi na ƙaraso muka runguma juna. Na gaishe da Kamal yana tsokana ta, yana tsokana ta. Ɗansa Anam ɗan shekara 1 ko magana baya yi na ɗauka ina mishi wasa. Sosai family ya bani sha'awa har cikin raina. Asma'u ta ce, "Ke ma very soon zaki tsinci kanki a wannan yanayi." Sai na zaro idanuwa waje ba tare da na ce komai ba.
Hakim da Kamal na dariya ƙasa-ƙasa. Ban ce komai ba, na miƙe na buɗe fridge. Chocolate na ɗauko wa Anam na buɗe ina bashi yana sha a hankali. Sai wangala baki yake yi. Fira muke kaɗan kaɗan na gabatar musu da abinci. Suka zauna a wuri ɗaya. Shi ma Hakim ya matso kusa da ni. A plate ɗaya Asma'u ta zuba musu abincin suka fara ci. Shi ma ya zuba mana a plate ɗaya. Ni ce na fara ci kamar gaske. Shi ma sai ya samu ƙarfin gwiwar fara ci. Cike da farin ciki suke ta yaba ma girki na, musamman Asma'u. Girkin ya yi daɗi sosai. Muna gama ci, ta ja ni muka hau sama. Bedroom ɗina muka shiga, ta rufe ƙofar sannan muka fuskanci juna. Ta ce, "Sultana, na san Hakim na tsananin son ki. Yana miki so mara misaltuwa. So abin da nake son faɗa miki shine that is not enough. Sannan hakan ba zai sa ki kalmashe hannu ba. Jajircewa zaki sosai ki ƙara ƙarfafa sabon gurbi a cikin zuciyarsa. Dole mata su so shi saboda yana da kuɗi kuma yana da kyau, burin kowace ƴa mace. Ya kamata ki sa shi ya daina kallon kowace mace a matsayin mace face ɗan uwan shi namiji." Na yi tsaro ina kallon ta, ta ci gaba da faɗin, "Na shaida kina da kyau, kina da tsafta, kin iya girki, ƴar gayu ce ta ajin ƙarshe. Amma ta ɓangaren kalamai fa, ta ɓangaren kyautata mishi fa, kin yadda ya dace kamar yadda kike yin abubuwa da na shaida daga farko?" Tambayar ce ta sa ni faɗawa kogin tunani. Ke ma kina ƙaunar mijinki Sultana, ƙauna mai tsanani wacce nake hangowa daga cikin idanuwanki, kamar ƙanwa na ɗauke ki. Don haka kar ki ji komai, ki tambaye ni duk wani abu da ya shige miki duhu, kin ji? Na gyaɗa kai a hankali sannan na ce, "Na gode sosai. Allah ya bar zumunci. Har kan jikoki." Na faɗa ina kallon yadda cikinta ya mata wani irin kyau mara misaltuwa sannan na ce, "Allah ya sauke ki lafiya. Ni fa ban lura ba sai yau." Ta ce, "Haba dai, ke ma kwanan nan za mu zo cin hanji." Sai na saki dariyar yaƙe muka ci gaba da firar da za ta amfane mu. Sun ɗan daɗe a gidanmu sannan suka fara shirin tafiya. Da ɗan ɗibar musu kayan gara masu yawa. Hakim ne ya yi saurin karɓar ledar, muka raka su har waje. Sai da muka ga fitarsu sannan na yi saurin komawa ciki, Hakim na bin bayana. Lokacin 8 na dare ya wuce. Banɗaki na wuce na yi wanka sannan na shirya cikin kayan bacci red colour. Ina cikin fesa turare ya shigo. Sai na ajiye turaren ina kallon shi ta mirror ya ce, "Zo mu je." Kamar raƙumi da akala na bi shi har falo. Muka zauna ya fuskance ni sosai ya ce, "Faɗa min yadda kike ji game da rayuwarki." Na fara bugun zuciya a hankali na fara cewa, haƙiƙa canji ya shigo cikin rayuwata mara misaltuwa. Duk wata ƙiyayya da nake maka da wadda nake ma mama sun fita daga cikin zuciyata. Na dawo Sultanin ta farko kuma ta asali, tamkar an tashe ni daga mafarki haka nake ji. Na ƙarashe magana hawaye masu zafi na zubo min. Sai ya rungume ni iya ƙarfin shi yana faɗin, "Allah na gode maka da ya kawo Dr. Annur cikin rayuwarmu, ina farin ciki." Ya faɗa yana haɗa bakina da nashi. Zaune yake a gefen gado yana shafa kaina, hawaye masu zafi na zubo masa cikin rashin ƙaƙƙautawa. Ya sani anti matar baban shi ce kuma kamar uwa take a wurin shi. Amma me yasa za ta ce an yi raping ɗin Sultana bayan ba haka ba ne? Me yasa za ta yi ƙarya akan abu mai muhimmanci irin wannan? Sosai haushin kanshi ya fara tasiri a gare shi. Ina kallon rashin kamun kan da yake mata. Ashe tana tattare da ƙimarta da kuma martabarta. Ya sauke ajiyar zuciya yana tattara abubuwa masu muhimmanci a rayuwarsa. Ba zai ƙara barin Sultana ta yi kuka ba akan wani abu ba matuƙar yana numfashi. Zai so ta soyayya mai tsanani da kuma ƙauna mara gushewa. Zai nuna mata tafi kowace mace sa'ar miji a duniya. Zai sa ta manta da kowa da kuma komai a lokacin da suke tare. Zai shige mata gaba a kowane lokaci sannan zai tsaya mata a kowace gaɓa ta rayuwa. Bai damu da ƙarfe nawa ba ya danna ma Umar kira. Lokacin Umar na bacci ya miƙe da sauri ya ɗaga yana mamakin Hakim sosai. Duk dakiyar Hakim sai da Umar ya gane. Hakim ya ce, "Our investigation is done. Gobe insha Allahu zan zo Kano." Yana kaiwa nan ya kashe wayar yana Safa da Marwa. Hakika duk wanda ke da hannu a cikin al'amarin nan ba zai raga mishi ba ko wane ne. Da sauri ya koma bedroom ya zauna yana kallon fuskar Sultana wacce ta yi jajir saboda kuka, sai ajiyar zuciyar wahala take saukewa. Wani santa da kuma ƙaunarta mai tsafta na kafa sabon wuri a birnin zuciyar shi. Ji yake kamar ya ciro ran shi da zuciyar shi gaba ɗaya ya damƙa mata a lokaci ɗaya. Ya miƙe ya haɗa musu kayansu cikin akwati sannan ya siya musu ticket. Gadon ya hau ya ɗora kanta a saman ƙirjin shi yana jin wani feelings. Ya fi awa ɗaya yana kallon ta, tunani yake mai zurfi game da ita da kuma rayuwarsa gaba ɗaya in general. Ya rintsa idanu yana da na sanin abin da ya mata. Tabbas ya sa zargi ya kasance haramun kuma bai kamata ya shiga tsakaninmu ba. Hawaye masu zafi na ci gaba da zubo masa, yana jin ciwon abin da ya yi, yana jin ciwon da ta tsinci kanta a ciki lokacin da ta fuskanci haka daga gare su. Ba zai ce ba ta da laifi ba, amma laifin shi ya fi yawa. Me yasa bai kyautata mata zato ba? Sai ya rungume ta tsam a jikin shi kamar za a ƙwace mishi ita. Yana cikin wannan tunani, wani wahalallen bacci ya ɗauke shi. Kiran sallar farko ne ya tashe shi a bacci, da ƙyar ya miƙe zaune yana kallon yadda na duƙunƙune a wuri ɗaya ina sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Sai ya ɗauke ni cak kamar wata 'yar baby, bai tsaya ko ina ba sai toilet. Already ya cika jacuzzi da ruwan zafi. A cikin bacci na ji an sauke ni a cikin ruwan. Hakan ya sa na buɗe idanuwana wanda suka rine tare da ɗora su akan fuskar shi. A take abin da ya faru jiya ya dawo min sabo. Ga haushinsa da nake ji, ga kuma kunyar da ke nukurkusa ta. Na haɗa rai sosai sannan na ce, "Ka ƙyale ni."
Bakin shi har rawa yake ya ce, "Allow me to take care of you." Yayi maganar kamar zai fashe da kuka. Wani ɗan ƙararriyar soyayya ta nake hangowa a cikin idanuwansa. Sai na saurin kawar da kaina gefe, ya ƙara cewa, "I'm sorry, baby. Dan Allah ki haƙuri. Ki bari na kula da ke yadda ya kamata." Na ce, "Ka bar ni," na ce, "zan iya." Na faɗa wa kufula kamar ba zai tashi ba. Ya miƙe yana ƙara cewa, "Idan kina buƙatar wani abu ki min magana." Ban ce mishi komai ba ya fita, yana waiwaya, ni kuma na yi kamar ban gan shi ba. Yana fita na sauke ajiyar zuciya, sannan na yi wanka sosai, na gasa jikina. Wani daɗi na ji a lokacin da na ɗaura alwala na fito. Ban gan shi a ɗakin ba, sai na ciro kayan gida na saka, sannan na tayar da sallah. Ina idarwa ya shigo ɗakin, hannun shi riƙe da tea cup. A gabana ya ajiye yana faɗin, "Ga tea nan ki sha please. Akwai abin da kike so?" Na juya mishi kai alamar a'a, sai ya juya ya fita jiki ba ƙwari. Sai da ya sallah ya dawo ɗakin, ina shan tea ya gyara gadon ya kuma fita. Lokacin da ya dawo na gama shan tea ɗin, kuma tabbas na ji daɗin jikina. Ya zauna a gabana ya ce, "Ba kya jin bacci?" Sai na girgiza mishi kai alamar a'a. Sai ya riƙo hannuna ya matse gam sannan ya ce, "I'm sorry." Na ce, "For?" Kaina har lokacin yana ƙasa ya ce, "Duk abin da na yi miki." Samun kaina ne da cewa baka yi min komai ba. Sosai kalaman suka ratsa zuciyarsa. Wace irin halitta ce Sultana? A take ya ji santa na ƙaruwa a zuciyar shi. Sai ya rungume ta gaba ɗaya yana sauke ajiyar zuciya. "Baby," ya ce kamar mai koyon magana. Jin abin ne ban barkwai. Sai na yi shiru. Ya ƙara faɗin, "Baby, da ke nake." Na ma na mishi shiru ya ci gaba cewa, "Kina so na?" Sai kawai na girgiza mishi kai alamar a'a. Ba tare da na ce komai ba. Sai kawai ya yi murmushi maimakon ya jawo shin a nawa tunanin. Ya ce, "Kar ki damu, zan koya miki yadda za ki so yayanki, mijinki kuma uban 'ya'yanki." Ya ci gaba da cewa, "Amma me yasa baki tambayi adadin son da nake miki ba?" Murya ciki ciki na ce, "Saboda na san babu son a cikin ranka." Ya ce, "Ina neman wata kalma wadda babu wanda ya santa. Ina neman wata kalma da zan furta miki cewa ke ta daban ce, ke kyakkyawa ce. Kin zarce sauran mata, kinki ba iya physical ba ne, har cikin zuciya ke kyakkyawa ce. Sultana, ina son ki. Me ya sanya kike yin kokonto a bisa kalmar so da na furta a gare ki? Tabbas ke ce mutum ta farko da ganin ki ya hore min baƙin ciki, ya wanzar da farin ciki a rayuwata. Ya yalwata murmushi a saman fuskata. Haka ne dalilin da ya sanya nake kiran ki da suna sarauniya. Hakika kin yi nasarar jan ra'ayin soyayyata a kanki. Ke ce na mallakawa linzamin zuciyata. Ke ce mutum ta farko da na fara furta kalmar so, kuma yanzu zan ƙara maimaitawa a gare ki. I love you so much. Ki amince mi tsaftatacciyar soyayya. Ba fa ina nufin ta su Romeo and Juliet ba, ba kuma ta su Laila da Majnun ba, ba ta Beauty and the Beast ba, sannan ba ta Titanic ba. Soyayya irin wacce ba taɓa irinta a tarihin duniya ba. Sai yanzu na gano cewa a duniya babu abin da ya kai samun masoyi daɗi. A duk lokacin da na rasa ki, ban san halin da zan shiga ba. Daga ƙarshe, ina mai sanar da ke cewa burina yanzu bai wuce na ga ranar da zaki furta min kalmar so ba. Ina alfahari da ke a duk inda na kasance." Ya sake ajiyar zuciya yana kissing ɗin hannuna. Ya ci gaba da cewa, "Hakika so shine abin da yake dunƙule zuciyoyi biyu a wuri ɗaya har su tsinci kansu a cikin soyayya, kuma ba za su bari wannan ƙaramin abu ya zo ya raba su ba. A dukkan lokacin da dare ki ɗaga kanki sama ki kalli sararin samaniya, za ki ga wani tauraro yana saukowa zuwa gare ki. Kada ki yi mamaki me yasa haka ya faru, ki yarda da ni, hakan zai iya faruwa a zahiri." Da mamaki na ɗago idanuwana ina kallon shi. "Ina son jin ki a kusa da ni, ta yadda numfashina da naki za su gauraya, ta yadda zan riƙa jin sautin bugun zuciyoyinmu na fita a tare. Mu kasance a tare har abada." To masu sauraron, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa.